Abokina Usi Madobi.
Kasha kasha.
Eh, aka tsautsayi kenan.
Na rantse da Allah bakin ciki nake, amma da na ganka gaba ɗaya kawai sai na ji komai I'm telling you.
Allah. To me yasa? Me yasa to?
Baba, ba ni da ko sisi, gashi yunwa nake ji.
Ko?
Wallahi tallahi, farautan ma da muke fita. Ka san ni da in muka fita farauta ba abin da bana kamowa. Su giwa su menene, ƙaramin abin da nake kamowa shine da mu.
Na kwana biyu an ce sai yawo, sai kuma yawo kake da wukan yanka kubewa ko ya bai kike da ita ne?
Ba na san irin tambayoyin nan inda ba dan kai aboki.
To ni duk ba ma wannan ba, ka gane? Nan ba ga daga wacce kwan na shawo. Budurwar nan ta wata ke ba layin kuɗi. Ai ina can ina soyewa tun da ina kusa awa 9.
Kai kai, tsaya da Allah. Ka san Allah ba da wannan ajiye makaman yaƙi ba. Billahi lazi zan iya burma ma yanzu.
Ban gane ba.
Dan ni yanzu in kana so ka ga abu ya ɓata min rai, ka kawo maganan mata.
Sai ka ce
Mata ya mayaudara ne ai. Ba su da amana. Yanzu nan akwai wani abokina, shekarar su 9 suna soyayya da wata yarinya. Na rantse da Allah, rana ɗaya ta ce ba ta zan shi saboda wani mai kuɗi ya zo. Wani ne can ana ce mai mazaje, yana cin kuɗin YouTube. Yana zuwa.
Ka ce alhajin dala. Ai sunan shi kenan.
To dan Allah in ba rashin amana ba, ya za a yi ta ce sun yi shekara 8 ta bi wani banza can, kuma mazajen nan ga gan shi mummuna ne.
To Ba ta ga mun nan ba, yanzu kuɗin za ta duba kawai.
Na rantse da Allah. To amma dai yanzu dai duk ba wannan ba ne. Kai aka ce kana canjin POS ba?
Ni ko nake yi. Ai canji daga dala har euro duka ba wanda ba na canza.
Kuɗi ko nawa ne kana zuwa?
Insha Allah. Ya akwai canji na gaba?
Ai baka sani ba, ni wallahi yunwa nake ji. Kwana na 3 ban sa komai a baki na. So nake yar garau garau ɗin nan da ake sayarwa a wajen Maman Ali. Da Allah a ɗan leƙa ko ta ₦100 ce a ba yaro ya
Yanzu kuma kai shikenan kawai dan ina POS sai zama babanka kenan ko me? Kai kana ji? Ka gani nan? Da ƙyar na samu na garin kwaki da samu. Kuɗin da sana banki yayi. Shi ma sai da daddafi da dafi dafi.
Wai kana nufin duk kuɗin da nake ganin ka da su ba ka iya cin su?
A'a, lokaci ɗaya za ga sun tafi. Kuɗin nan ka san kuɗin business ne, transaction.
To billahi lazi sana'a in dai irin taka ce, Allah ya tsine mata. Kai zo. Ba kai ne yaron Delu mai provision ba? Mama kai ita take da wannan babban shagon.
Wannan kantin ba. A can shagon ne.
Kai. Assalamu alaikum. Ina wuni?
To assalamu alaikum. Ina wuni?
Yawwa. Ya ka gane yau ka ɗebo kuɗi kuwa? Kai ya kai tsaya, baka gane ni ba ne? Dan ka ga an ɗauke muku TV a gidanku da daddare ka ga zan yi ka tobara. To ka gane abin da za a yi, kai ka dinga ɗebo kuɗin mamanka. Kana kawo mutane, ka gane ai. Saboda mamanka fa tana da kuɗi ba sosai, kuma mu ba mu da Sannan kuma mu yanzu haka yunwa muke ji.
Ceto mana, ceto.
Ka je ka siyo mana abinci. Kuɗi da kuɗin ka zaka siyo mana, ba mamanka tana da kuɗi ba.
Siyo mana abinci a take
Ka gane, da kuɗin ka zaka je ka siyo, kuma in baka dawo nan ba sai na bubbar mama wa ka gane.
Ki sauri.
Ka je ka yi abin nan yanzu nan ba
Muna jiran ka kaji? Ka kawo abinci a take away.
Barin gaya ma, wallahi Najeriya yanzu in baka iya muzurai ba, ba ka samu ko sisi ba.
Ni kaina na gano wallahi.
Kai ba ga duk masu kuɗin nan duk marasa ji ba ne.
Abincin nan aka samu yanzu. Hakikat.
Yaron arziki. Yawwa, kai mun gode ba. Abin an zubo dai ko? Hadda nama.
Dama. A'a kai. Ce za mu ci da
Yara to ware. Sata mana. Kai. Dan ka so mana abinci dan.
Ashe ma da kuɗi ma a jikin shi ne ya tsaya tan wani yawo da hankali. Ya sami ta hamma akan layi. Shi da abinci a ƙasa.
Ya ne? Za mana. Ba na san yau.
Wannan abun baka ka san faɗin mu ne yawo ya ka gane? Yanzu
Kai wallahi tsaya mana, ina zuwa. Ni da muzurai, kai da wani fara wani zunguro kanka.
Rayuwar da bai kamata a ce ana tare kana haka.
Bari mana, bari mana kasha. Za mu samu matsala da kai fa. Wallahi.
Idan za mu da kai kenan?